Mu tana magana akan yadda Allah yake zargin wani hali da muke da shi a cikin wannan al'umma ta ɓacen da ake ma juna ta kafafen intanet, ta kafafen Facebook, ta gidajen rediyo. Kawai mutum kamar Allah Allah yake samu wani dalili sai ya rubutun ƙarya, ya zagi wanda yake son ya zaga, ya la'anci wanda yake son ya la'anta, ya ɓata wanda yake son ya ɓata, ya shiga mutuncin wancan. Wannan ba hali ne na muminai ba, kuma ba hali ne na mutanen kirki ba, ba hali ne wanda zai kai ka gidan aljanna ba. Hasali ma kana tara ma kanka azabar kabari wanda kuma tana jira. Ka ji tsoron Allah, kowa ya ji tsoron Allah ya daina waɗannan, domin idan ka shiga abubuwa kafafen nan sun ma fita daga batun wai sadar da zumunci, a sun shiga kawai sashi ne ko kafafe ne na sadar da barna da ƙarerayi da yaɗa ƙarya da yaɗa alfasha da yaɗa tsiraici da ƙago maganganun da ba su kenan ba. Ga mutum ya cire feji guda ya yi rubutu, ba da aiki sai ya ɓata wancan, ya zagi wancan, ya ci mutuncin wancan, ya ɓata wancan. Wannan hali ne ba na muminai ba. Muminai ba su da irin wannan halin. Shi yasa hudubar take jan hankalin mutane akan cewa kowa ya san abin da zai faɗi, kuma ya san abin da zai faɗa in an tambaye shi a lahira yana da hujja wadda zai gaya ma Allah. Amma kar ka yadda ka gina magana ba akan dalili ba. Allah Tabaraka wa ta'ala zai maka shari'a da wannan mutumin. Kissar Abdullahi Ibn Umar da babansa Umar ibn al-Khattabi ta isa abin tsoro wanda mai kitabun Ruh ya kawo. Sayyidina Umar ya rasu ya bar ɗansa Abdullahi Ibn Umar. Abdullahi Ibn Umar kullum sai ya tashi ya sallah da daddare. Ya Allah, ina tawassuli da wannan ibada ka nuna min halin mahaifina da yake ciki a cikin kabari. Wata rana yana kwance yana bacci sai mafarki. Gashi ga babansa uban yana kwance kabari, shi kuma yana magana da shi. Yana cewa, baba, tun da ka shiga lahira mai kake gani? Ya ce masa akwai matsala. Sayyidina Umar fa wanda an masa albishir da aljanna. Amma ya gaya ma ɗansa ya ce akwai matsala. Mai kitabun ruh ya kawo wannan na Ibnul Qayyim. Ya ce akwai matsala. Ya ce me matsalar? Ya ce ina shugaban al'ummar musulmai. Wani mutum ya zo gabana ya tsaya, sai na masa kallon ƙasƙanci, ban ce masa komai ba. Kallo kawai na masa na ƙasƙanci, ina ganin sa kamar ba wani mutum ba ne. Yanzu ina cikin kabarin nan tun ranar da kuka binne ni har yau Allah tambaya na yake ba a daina ba. La haula wala quwwata illa billah. Yace har yau Allah tambaya na yake ba a daina ba. Yace mun zo gabar da na kalli wannan mutumin sai Allah ya nuna mun, ya ce ka kalli wani mutum, wata halitta ta da na yi da wulakanci da kaskanci. Zan ajiye wannan kes din sai in Allah ya sa ya mutu ya zo gabana ga ka gashi za muku shari'a akan wannan abu. Allah kenan. Al'adul. Me kake tsammani mu yanzu da kawai baka ma tambayi mutum ba za ka yi rubutu a kansa, baka ma san inda yake ba, labarinsa kake ji kake magana a kansa. Wannan fa kallo ne bai furta ba, kallo ne kawai bai furta ba tukunna aka yi masa wannan. Wallahi mu kiyaye kanmu, muna wasa da harkar lahira. Wallahi ana wasa da harkar lahira. Kuma na rantse muku da Allah, abin da annabi ya faɗa na cewa al-muflis, wallahi akwai masallata da masu azumi da aikin haji, na rantse da Allah za su shiga wutan in suka yi wasa a lahira. Saboda duk da azumin su da sallolin su za a biya mutane wallahi. Wallahi billahi. Saboda haka mu shiga hankalin mu wallahi. Ba abu ne wanda zaka zo ka zauna kawai kai ta zagin mutum, kai ta faɗin abin da ba su kenan ba akan mutum, ba daidai ba ne. Wannan hali ne na al-muflis wanda za a masa warwason kayansa a gobe kiyama. Mu ji tsoron Allah. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman shiryarsa. Sannan muna neman tsari daga sharrin kayukanmu da rayukanmu. Muna neman tsari daga munanan ayyukanmu, ya Allah ka tsare mu. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda kuma Allah ya batar da shi wato babu wanda zai shiryar da shi. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Kuma muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah kai tsira da aminci da albarka a bisa bawanka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tare da alayensa da kuma sahabbansa.
Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Ubangijinku, ta ku daga rai guda ɗaya, Allah zai gyara muku ayyukanku, sannan zai gafarta muku zunubanku. Sannan duk wanda ya yi ma Allah da'a, ya yi wa manzon Allah da'a, babu shakka wannan ya rabauta rabo mai girma. Ya ku bayin Allah, bayan haka, ya ku muminai, lalle ku sani yana daga cikin sifar muminai na gaskiya, masu imani na gaskiya, suna son alheri ma kansu kuma suna son alheri ma ƴan uwansu musulmai. Suna farin ciki kuma suna so ma kansu abin da suke so ma ƴan uwansu musulmai, sannan suna ƙi ma kansu abin da suke ƙi ma wasu ƴan uwansu musulmai. Wannan ita ce daraja kuma ita ce sifa mafi ɗaukaka ga waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da su zuwa ga irin wannan sifa ɗin. Ya zo a cikin hadisi na manzo Allah yana cewa ɗayan ku ba zai yi imani ba har sai ya so ma abin da yake so ma kansa, ya so ma ɗan uwansa. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi. Wannan shine mumini, muminin da yake farin ciki da abin da yake faranta ma ƴan uwansa muminai. Wannan shine mumini, muminin da yake baƙin ciki da abin da yake bakanta ma ƴan uwansa muminai. Wannan shine mumini, idan ya ga alheri a cikin wasu ƴan uwansa, yakan yi farin ciki da wannan alherin da ya same shi. Wannan shine mumini, idan ya ga muminin ya yi kuskure, kurakuran suna ɓata masa rai, kuma yakan gabatar da nasiha a gare shi. Idan ya ga alheri gare shi, yakan faranta masa rai wannan alherin da ya gani. Wannan shine mumini mai farin ciki da farin cikin mumini ɗan uwansa, mai baƙin ciki da baƙin cikin abin da ya shafi ɗan uwansa mumini. Idan ya ga wani abu mummuna tattare da shi, yana bakanta masa rai. Wannan ita ce ɗabi'a, ɗabi'ar da ta saba ma ɗabi'ar munafukai, waɗanda su suna farin ciki ne a lokacin da baƙin ciki ya samu wani, sannan kuma suna farin ciki a lokacin da wato baƙin ciki ya samu wani, a lokacin da farin ciki ya samu wani sai su ɗora baƙin ciki. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗi siffarsu cikin Alƙur'ani, yana cewa idan wani abu mai kyau ya same ku, sai ya munana musu, su ji baƙin ciki, su ji takaici, su rasa inda za su sa kansu. Idan ko wata musifa, mummunan abu ya shafe ku, to sai su yi ta farin ciki da alfahari, kuma a ci gaba da yaɗa wannan labari cikin jama'a. Mumini na gaskiya yana yin aiki ne domin sama ma 'yan uwansa muminai hutu a rayuwa, ba shigar da su cikin bala'i ba. Mumini na haƙiƙa yana aiki ne wajen tada karkatar wani mumini da ya karkace, ya dawo da shi kan hanyar daidai, ya kuma saka shi cikin tsari dacecce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Mumini yana ƙoƙarin haɗa kan al'umma ne, ba ƙoƙarin raba kansu yake ba. Mumini yana aiki ne wajen ɗayan tasafin musulmai, yana aiki ne wajen haɗa zukatansu wajen ƙaunar juna. Mumini yana aiki ne wajen kawo gyara a tsakanin ma'abota kusanci. Mumini yana aiki wajen kame sharri da gusar da shi da cutarwa ga muminai ‘yan uwansa. Mumini na haƙiƙa, idan ya ga wani mumini ɗan uwansa ya yi kuskure, matsayarsa shine akan wannan kuskuren, wato matsayi ta mumini na gaskiya mai imani na gaskiya, ya gabatar mishi da nasiha da jan hankali. Mumini yana gusar da kurakuran mumini ɗan uwansa, wato ta hanyar hikima, ba ta hanyar cin mutunci da zagi da wulaƙantarwa ba. Yana shiryar da shi, yana fuskantar da shi, yana kuma taimakonsa a matsayinsa ɗan uwansa na mumini. Yana ba da labari ta hanyar da ta dace, kuma labarin da ba zai saba ma lada a wajen Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. Wannan shine mumini na haƙiƙa. Wannan irin mumini a wajen Allah ko a wajensa gyara kurakurai yake yi, yana gyara kurakurai ba don riya ba, ba don aji ba, ba kuma don san a yi masa kirari da jinjina ko kuma a yabe shi ba. Inama kawai yana yin wannan al'amari ne dan dai addini, kuma dan Allah, kuma dan tafarkin Allah. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya wa muminai, ya ce ku ji tsoron Allah kuma ku kyautata ma'abociyar dangantakar tsakaninku, ku yi ma Allah ɗa'a, Ku yi wa manzon Allah da'a in dai ku ɗin masu imani ne. Mumini na hakika ba za ka gan shi yana farin ciki idan kuskure ya faru ba, kuma ba za ka gan shi yana yawo da annamimanci a tsakanin mutane ba, kuma ba za ka gan shi yana rubuta kurakurai yana yaɗawa ba, kuma ba za ka gan shi kullum bincikensa akan yaya wane ya yi laifi, ba za ka gan shi ba akan irin waɗannan abubuwa. Innama yana aiki ne domin isar da shiryarwa, domin isar da nasiha. Idan ya yi nasiha ya fuskantar, to shikenan al'amarin ya wuce, kai ka ce ma ba a taɓa yin wani abu ba, don ba zai sake yin magana akan wannan ba. Baya son ma ya riƙi nasiharsa a matsayin wani aibi ne ko a matsayin wani guri ne na gudanar da laifi domin yaɗa wa mutane, ko kuma yaɗa kurakuran wanda ya ga kurakuran, ko yaɗa shi a cikin rediyo domin ya faɗi aibinsa. Innama kawai abin da yake yi nasiha yake, kuma nasihar ta zama dan Allah, kuma dan tafarkin Allah. Allah ya zargi wasu mutane a cikin littafinsa, ya zarge su zargi mai tsananin gaske, saboda farin ciki da suke cewa idan al'umma ta shiga kuskure sai su ci gaba da yaɗawa. Sa'annan kuma suna yin aiki domin yaɗa ƙarya a kafafen irin su intanet, a kafafen wasu abubuwa, a cikin gidajen rediyo, abin da bai kai komai komai ba sai a je a kambama shi, a girmama shi, a faɗaɗa shi, a kambama shi. Abin kuma ɗan ƙanƙani ne, abu ne ƙarami ma ba wani abu ba. Irin waɗannan mutane suna bayyanar da abin da ke cikin zukatansu na hikidu da gillu da ƙeta da rashin lafiya da suke da shi na rashin imani da lalacewar imaninsu da kuma neman hukuncin tabbatuwa cikin wuta, domin manufarsu mummuna ce, niyyarsu ɓatacciya ce, manufarsu ta kuskure ne. Don haka ba su da nufin gyara a cikin zukatansu, kawai abin da suke so shine ɓacal akan al'umma. Irin waɗannan mutane suna son su lalatar da ƙimar al'umma, su jefar da darajar al'umma, su faɗar da ita, sha'aninta su kaskantar da shi, ɗaiɗaikun al'umma da kuma gurup-gurup ɗin jama'a. Haka za ka ga ana wulaƙantar da su, ana tozartar da al'umma. Yau dai mun kai wani hali a irin waɗannan kafafe na Facebook, irin su TikTok da sauransu, irin dukan wasu abubuwa, al'umma ta riga ta gama cima kanta mutunci, ta wulaƙantar da kanta gaba ɗaya. Babu wani mai kima a cikinmu. Shugaban ƙasa za a zage shi, gwamna za a zage shi, sarki za a zage shi, liman ma za a zage shi. Duk wasu mutane da ka sani ba wanda ya wuce a zage shi a irin waɗannan kafafe. Don haka al'umma ta lalace, al'umma ta zama ba ta da kima, ba wani wanda yake da kima da daraja a idanunta. Don haka dole ƙasƙanci ya samu wannan al'umma, kuma dole darajar ta faɗi, kuma dole sha'aninta ya zama ya lalace. Dole komai da komai ba za a ji daɗinsa ba a cikin wannan al'umma, ɗaiɗaikunta da kuma jama'arta gaba ɗaya. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, lalle waɗanda suke son su yi ta yaɗa alfashar ƙarya, su ta yaɗa alfasha ta zinace-zinace, ko alfashar maganganu, ko abin da ba su dace ba, suna son su yaɗa shi cikin masu imani. Ubangiji ya ce waɗannan na tabbatar musu da azaba mai raɗaɗi. A wannan duniya zan musu azaba, kuma a ranar lahira zan musu azaba. Allah ya ce ni ne na sani, su ba su ma san abin da ake ciki ba. Abin da suke ciki kawai shine yaɗa sharri. Lalle mumini na haƙiƙa yana damuwa ƙwarai a lokacin da ya ga al'umma tana cutuwa, a lokacin da ya ga al'umma tana faɗuwa, a lokacin da ya ga al'umma ba ta da ƙiba, a lokacin da al'umma ta zamanto gata gata nan, baya yarda ma kansa ya yaɗa irin wannan, matuƙar mumini ne na haƙiƙa. Kuma ba zai shiga gidan rediyo ya irin waɗannan maganganu na yaɗa kurakurai ba. Innama abin da zai same shi shine zai yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kyautata waɗannan al'amura da kuma gyara su. Idan ya faɗa akan hanyar kubutacciya wanda take nuni akan kyakkyawar niyya, ko da ya faɗi bai kai ba burinsa ba, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi lada. Amma waɗanda suke son yaɗa alfasha ta hanyar yaɗa ƙarya da yaɗa fasadi da ƙarerayin maganganu da cin mutuncin waɗanda suka wasa da cin mutuncin waɗanda kuma ba sa son ganin su, wannan dukkan su hanya ce ta kurakurai, kuma yaɗa abin da bai dace ba ne. Kuma suna neman su girmamar da abin da yake ɗan ƙanƙani na kurakurai da aka yi, sai su kambama shi, su ɗaga shi, su yaɗa shi, sannan su ci gaba da yaɗa waɗannan a cikin al'umma. Suna sanar da mutane ga wadda bai san wannan abun ba, zancen kenan a gari kullum. Idan wani abu ya taso, shikenan sai a je can a tsuguna a faɗa, a je can a tsuguna a faɗa.
A je can a yi rubutu a sake, a je can a yi wane ne a sake haka. Wai suna da'awar su masu kyautata aiki ne masu irin wannan. Allah ya ce a'a, waɗannan masu kuskure ne kuma maƙaryata ne masu yaɗa ƙarya, waɗanda azaba ta tabbata a kansu a ranar tashin alkiyama da kuma wannan duniya. Ya kai mumini, hakika mumini na hakika yana suturta aibin ɗan uwansa ne, yana kuma karanta kawo ɓarna, sai in ta zaman dole sai ya faɗa masa, to sai ya faɗa masa. Yana sauƙi akan kurakuran ɗan uwansa mumini, yana ƙoƙarin samar da karɓan uzuri ga wanda ya wani laifi, matuƙar dai ya samu hanya akan wannan. Baya farin ciki da kuskuren al'umma, baya murna da abin da yake samuwar al'umma na faɗuwarta ko na wani abin kunya da ta yi, ba hakan baya faranta masa rai. Innama abin da yake faranta masa rai shine kyautatuwar al'umma, ɗaiɗaituwanta da jama'arta. Yana farin ciki ya ga cewa al'umma tana tsaye akan siraɗi madaidaici kuma hanya madaidaiciya. Idan ya ga kuskure a gare ta, abin da yake da ƙoƙarin yi shine yana gaggauta yin gyara, yana bin hanyoyin gyara. Amma zagin al'umma da ci mata mutunci da ɓata darajar mutane, kowa bai zamanto yana da ƙima ba, da yin ƙoƙari sai ka kai maganganu domin wai ka tona asirin wani, domin ka faɗi mummunan al'amari, wannan yana nuni akan abin da ke cikin zuciyarka na gaba da ƙiyayya da kuma rashin son alheri ga wannan al'umma. Wannan kuma ɗari hanya ce ta waɗanda ba su da imani, ta waɗanda suke masu abin nan, wato masu ƙarancin tunani, waɗanda kuma suke zamantowa muflisai a ranar lahira. Ba sa neman alheri a wajen Allah, ba sa nema ma al'ummar alheri, ba sa nufin alheri, ba sa son alheri. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja hankalin irin waɗannan, yake cewa wanda duk ya rufa ma wani mutum musulmi aibin da ya gani ya suturta masa, ni kuma zan suturta masa a wannan duniya, kuma zan suturta masa a lahira. Mumini na hakika ya sani cewa zukatan bayi suna tsakanin yatsun Ubangiji ne guda biyu, shi Allah mai rahama yana juya waɗannan zukata yadda ya ga dama. Ya wanda yake nema ya ta zagin al'umma da ɓacal da faɗa mata da faɗan abubuwa da rubutun munanan abubuwa ya ta yaɗawa a cikin al'amuran da ba su dace ba a kafafen intanet. Ya wanda yake son ya yaɗa kurakurai, ko yake son ya tsoratar da al'umma, ko yake son ya ba da wani labari wanda zai tada hankalin al'umma, ba ka jin tsoro Allah ya juyar da wannan al'amarin zuwa ga kanka? Ba ka jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala ya juyo da wannan abun a kanka, ka afka cikin wannan barna, barnar da da kake gudu kake yada ta yanzu ita ne ta dawo ta kewaye ka? Babu shakka masu zagin al'umma, masu farin ciki da abin da yake samun al'umma na kasawa ko na wani al'amari ko na ‘yan uwantaka, masu mummunan sauraro da cewa muna jira wane ya fada, ire-iren waɗannan mutanen zukatansu ta wofantu ne daga barin imani na gaskiya. Kuma su ji tsoro, babu shakka su daina yaudarar kansu da kansu, su daina yi ma kansu zaton alheri wai suke yi akan wannan, su daina wannan zaton. Babu shakka suna kan sabanin alheri, kuma suna kan wato saɓani akan yada alheri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da suka ɓoye na saɓani a cikin zuciyarsu, shi yasa ire-irensu idan da zaka tunkare su ka ce musu ku ji tsoron Allah, sai girman kai ya kama su, sai zunubi za su ci gaba da aikatawa. Ubangiji ya ce jahannama ta ishe su, kuma tur da mashimfiɗarsu gobe kiyama za su shimfiɗa a kanta. Suna jin magana mai daɗi, suna jin magana ta gaskiya, amma ba za su ɗauke ta su yaɗa ba. Duk abin da ka faɗa na alheri ba za su ɗauka su yaɗa ba. Magana mai kyawu wadda za ta amfani al'umma, za ta sa al'umma ta tuba, za ta sa al'umma ta shiga aljanna, za ta sa al'umma ta samu tattalin arzikin ta inganta, duk wasu al'amura da ka sani kyawawa, idan ka faɗe su ba a yaɗa su a cikin waɗannan kafafe. Abin da kawai ake yaɗawa shine sharrance sharrance, wai mutane sun samu kafar sada zumunci ko kuma kafar yanka zumunci ko karya zumunci ma za a ce. Ka sani ya kai mai irin wannan, zukatarka babu alheri, manufarka babu alheri a ciki, nufinka ba alheri ba ne, kuma ba gyara kake son ka yi ba, domin kai buƙatar ka shine ka ɓata al'umma, ka zagi al'umma, ka yaɗa aibi, ka yi suka akan wancan, ka yi suka akan wancan, ka sokiwa ne, ka ɓaciwa ne, ka jefiwa ne da kalma kaza, ka yi wancan, ka yi wancan, ka siffanta wancan da kaza da kaza, ka siffanta wani da munafurci, watakila kuma ya fi ka gaskiya. Ka zamanto mai ilhadi da ƙetare iyaka a cikin labarin da kake faɗa. Da irin waɗannan sifofi da wasunsu, su ka siffanta kanka da kanka da su, kuma da su ne za ka fuskanci Allah.
Son zuciya ya mamaye ka, abin da kake so ya makantar da kai, ka zamanto da ƙarya harsunanka suke magana, kana faɗan abin da babu alheri, kuma kana faɗin abin da baka da sabbar da sakankancewa a kansa. Son zuciya ne ya ɗauke ka, kake faɗan ƙarerayi, kake ƙago rubuce-rubucen ƙarya. To Ubangiji ya ce a gaya maka, lalle waɗanda suke ƙago ƙarya ba su da imani ne, in ji Allah, kuma waɗannan maƙaryata ne a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Musulmi ya ji tsoro, kada harshensa ya zamanto yana yaɗa kurakurai, kada hannunsa ya rubuta sharri, kada alƙalaminsa ya zamanto yana faɗan abin da ba zai gode masa ba nan gaba, wato zai jawo masa sharri a nan gaba. Idan ya kalli gyara, in an masa nasiha sai ya ƙi karɓa, sai ya girman kai. Idan kuma an yi ƙoƙarin a fuskantar da shi akan daidai, ba zai karɓa ba. Baya son masu gaya masa gaskiya, baya son al'umma ta yi gaskiya, baya son kuma gaskiya ta yaɗu cikin al'umma. Saboda haka ana maka nasiha ka ji tsoron Allah, domin hanyar da ka kama ba hanya ce kubutacciya ba, kuma ba hanya ce sananniya a shari'ar Allah ba. Waɗanda duk suka zamanto ba su da manufa sai yaɗa ƙarya da sharrance-sharrance da zantuka akan aibin mutane. Kaga an wuni an yi la'asariya, an kafa majalisa, amma ba abin da ake sai dai ɓata mutane. Wanda ya wuce a zage shi, wanda ya wuce a aibanta shi, mace in ta wuce a kalle ta, wani in ya wuce ma a yi dariya a tafa. Sun manta da kawunansu suna cikin sharri. Da za su koma izuwa kawunansu su yi tunani, da su da kansu inda akwai basira ta imani, da za su gane su na ƙasassu ne cikin imani, ba su da cikakken imani akan wannan abin da suke, kuma ba su da haƙiƙa akan wannan. Ba shakka musulmi yana kishi akan addininsa, kuma yana kishi akan riƙe harshensa, kuma yana kishi akan ya faɗi ƙarya, kuma yana kishi akan ya faɗi barna, kuma yana jin tsoron ya jefi wani da ƙazafin kalma, musulmi ɗan uwansa wanda Allah ya kuɓutar da shi daga wannan. Me kake tsammani ranar tashin alkiyama Allah ya fito maka da waɗannan, Allah bayyana maka waɗannan abubuwan da kai? Ya ku bayin Allah, ku sani Allah ya ladabtar da mutane muminai da faɗinsa da yake cewa, ya ku masu imani, idan wani fasiki ya zo muku da labari, to ku bincika, saboda kada ku samu wasu mutane da jahilci ku wayi gari akan abin da kuka aikata kuna masu nadama. Wannan ladabtarwa ne wanda Allah ya ladabtar da muminai daga wajensa shi Allah Tabaraka wa ta'ala, a gaban dukkan wani labari da za a kawo, akan wani dukkan abin da za a faɗa wanda yake bai zamanto na gaskiya ba. Saboda haka ka koma ka yi bincike, musamman ma idan an san mutum fasiki ne, ya yi suna a fasikanci, ya yi suna akan ƙarya, ba shi da tabbas a cikin maganganunsa da yake bayarwa, babu shakka bai kamata a karɓi labarinsa ba akan duk abin da zai zo da su. Ya tabbata irin waɗannan mutane, babu shakka labarbarun da suke bayarwa yana kusa da ya zamanto cewa labarbaru ne waɗanda labarbarun da ba su da gaskiya, labarbaru ne ba na gaskiya ba. Da yawa daga cikin mai ba da labari zai ba da labari, ko mai ɗaukan labari ya yaɗa, ko mai comment akan labarin, da yawa za ka same shi zuciyarsa ta wofantu daga gaskiya, zuciyarsa ta wofantu daga imani. Abinda zuciyarsa take cike da shi shine haushin wancan mutumin, yasa shi ma yake comment akai, ko yayi la'ana, ko kuma ya faɗi mummunar magana, ko yayi wani abin da ba shi kenan ba. Shi karan kansa zuciyarsa ta wofantu daga haƙiƙa, innama kawai abin da yake yi ya ji ne daga son zuciyar wani, kuma shi ma ya bubbugar da nasa son zuciyar, sannan kuma ya ɗora akan wannan, yana sake lafuzza da ba su dace ba, yana sake rubutun da bai dace ba, yana faɗan maganganun da ba su dace ba. Wani ya yi comment, wani ya yi rubutu kuma mun yi comment, wani ne ya rubuta mu ma mun sake namu, wani ne ya yi wannan abun ɗin mu ma mun sake namu, mun yi comment, mun ce kaza, mun ce kaza. Kowa yana ɗora abin da ba shi kenan ba. Dukkan waɗannan al'amura ba su dace da musulmi ba. Ya ɗora wani labarin da bai san kansa ba, ya dogara da abin da ba gaskiya ba ne. Ubangiji ya yi magana a kan sahabban annabi da sauran mutanen masu imani, yana cewa kuna sake kalmomi kuma kuna faɗa da bakunanku abin da ba ku da ilimi a kansa, kuna tsammanin abu ne mai sauƙi, amma a gunmu, in ji Allah, babban al'amari ne. Don haka mutuntakar musulmai, mutuntakar mutane, mutuntaka ce mai girma a gurin Allah. Na hane ka ka daina kutsawa cikin mutuncin wani. Na hane ka da ka daina kutsawa cikin mutuncin wani. Na hane ka da ka daina kutsawa cikin mutuncin wani kana rubutun da baka san kansa ba. Na hane ka da kada ka jingina kanka ko ka jingina wani mutum daga abin da Allah ya kuɓutar da shi ba tare da kana da hujja ba. In ka kasance gaskiya ma za ka faɗa, me nasihar ka da ka je kai ma wannan mutumin akan ya daina wannan abun din? Me nasihar da kai? Ko dai haka kawai kake magana ba tare da ka koma wajensa ba? Ina siffantuwarka da cewa kai mumini ne? Ina siffantuwarka da cewa kai musulmi ne?
Ina siffantuwarka da Allah ya ce ka riƙe harshenka? Ina saduwarka da Allah? Ina kuma irin kurakuran da ka aikata, kai baka fiɗo ka faɗi naka kurakuran ba? Babu shakka abin da ya kamata ka yi shine ka kau da kai daga dukkan abubuwan da baka da dalili, in dai kai mai gaskiya ne. Akwai waɗanda suke lalatattu, mutane ne lalatattu, kuma sun shimfiɗa harsunansu, sun shimfiɗa alƙalumansu akan cin mutuncin mutane a majalisu iri daban-daban, a wurare daban-daban. Wannan hanya ce ta fasikan mutane, waɗanda fasikai ne na haƙiƙa, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. A cikin al'amari a tabbatar, kada ku samu wasu mutane da jahilci, ba ku san abin da suke ciki ba, kawai ku ɗora maganganu a kansu, alhali kuna musu sharri, kuma Allah ya kuɓutar da su daga kan wannan abin ɗin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kuɓutar da su. Lalle Allah ya umarni kai musulmi ka ji tsoron Ubangijinka tabaraka wa ta'ala, ka auna maganganunka, taharrukinka a cikin gari, tafiye-tafiyenka a hanyoyi, a cikin kasuwarka, a majalisinka, a tasarrufin sana'o'inka. Lalle ne ka tabbata ka yi muwafaka da shari'ar Allah a cikin maganganunka, domin ka kuɓutar da kanka, ka kuɓutar da addininka, ka kuɓutar da mutuncin musulmai, wanda yana da girma a gurin shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Baya halatta ka tozarta ɗan uwanka musulmi ba tare da wani haƙƙi ba. Mumini na haƙiƙa shine wanda ke ƙoƙarin aikata daidai, kuma yana nisantan kuskure, kuma yana gyara halinsa, kuma yana nasiha akan al'ummarsa, kuma yana aiki domin samun mawafaka matuƙar ya samu wannan hanyar domin ɗora al'ummarsa akan daidai. Allah kaɗai muke roƙo da ya saka mu tare da ku cikin waɗanda za su ji magana kuma su bi kyakkyawar magana ɗin. Waɗannan su ne Allah ya shiryar da su, kuma su ne ma'abota hankali. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ka yarda ya Allah da kula wato khalifofin Annabi sallallahu alaihi wa sallama guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Ali da kuma sauran dukkan sahabbai gaba ɗaya. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah muna roƙonka ya Allah ka tsare mu daga sharrin harsunanmu. Allah ka tsare mu daga sharrin harsunanmu. Allah ka tsare mu daga sharrin harsunanmu. Allah muna roƙonka ya Allah ka tsarkake zukatanmu daga munafurci. Allah ka tsarkake harsunanmu daga giba da annamimanci da ƙarya da kiran ƙarya da cin mutuncin wasu mutane. Allah ka warkar da marasa lafiyarmu, ka ji kan mamatanmu. Allah ka warkar da marasa lafiyarmu, ka ji kan mamatanmu. Allah ka warkar da marasa lafiyarmu, ka ji kan mamatanmu. Allah ka saukar da aminci a jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya. Allah ka yi riko da hannayenmu, ka yi riko da harsunanmu zuwa ga aikata aikin alheri ya Ubangijin talikai, ya mai tausayi mafi tausayi masu tausayi. Ya Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.